Addu'a da za ka yi ga duk wanda ya ce maka ina son ka don Allah. Duk wanda ya ce ina son ka don Allah, wace addu'a za ka masa? Sai ka ce ahabbaka alladhi ahabbtani la, ko ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Wannan hadithi iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadithi na 5125, riwaya ce ta Anas bin Malik radiyallahu an, khadimun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce in wani ya ce ina son ka don Allah, sai ka ce Allah da kake so na don shi ina roƙon ya so ka. Hadisin iya da kissa. Wani mutum ne ya hango wani mutum iya tare da manzo Allah, sai ce ya Rasulullah, inni uhibbu fulan, ni ina son wane. Sai ya ce je ka gaya masa. Shine sai je ce inni uhibbuka fillah, ni ina son ka don Allah. Manzon Allah sai karantar da shi kuma ya ce ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la, Allah da kake suna don shi ina roƙon shi ma ya so ka. Ita soyayya don Allah ibada ce. Duk lokacin da ga mutumin da kake son sa don Allah, to ka faɗa. Ko mahaifinka ne zaka iya gaya masa, abokinka zaka iya gaya masa, iyalinka zaka iya gaya mata, mai gidanki zaki iya gaya masa. Bayan lobanya ta aure kya iya cewa uhibbuka fillah ya Ustaz, ya fulan, ahabbaki Allahu alladhi ahabbtani fi aw la, duka ya tabbata. So wannan muhimmin abu ne in muna son juna don Allah mu faɗa. Soyayya don Allah ibada ce. Na ji ina son Ustaz Umar Faruk don Allah, da nutsuwarsa da kamun kansa da mutuncinsa, ya ji yana son ka don Allah ibada ce. Son mutum na ƙwarai ibada ne. Ka riƙa son mutum na ƙwarai, mutum mai gaskiya, mutum mai amana, mutum mai tsantseni, mutum mai kamun kai, mutum mai nisantan sabon Allah, mutum mai yawan ciyarwa fi sabilillahi, mutum mai taimako. Irin waɗannan ayyuka in kana son mutum mai yi so ne don Allah, je ka gaya masa. In ka faɗa ba wai kwaɗayi ba ne. Wani allaji ne a ƙauyenku ya zo ya sayi abinci buhu 100 ya raba fi sabilillah, gaba ka ce allaji uhibbuka fillah, ina son ka don Allah saboda irin alherin da kake. Wannan ba kwaɗayi ba ne. Ai aikin alheri yayi yasa kace kana son sa ko? Kuma mu zama masu yaba alheri. In an raba ko bai zo kaina ba, in dai ya shafi ɗan uwanka, to ka ji kaman ka samu. Wani ne ya zo ya sayi shinkafa ko buhu 100 na masara ya raba, sai aka raba duk garin ku, kai baka samu ba, sai ka ji daɗi. Na farko ai wani ya samu. Na biyu, ran da Allah ya sa da rabonka zai zo kanka, ko ta hanyar mutumin ko ta wani bawan Allah da Allah zai turo. Sannan na uku, shi ai alheri yana zama alheri ne in an yi shi ba wai sai mu aka yi wa ba. In dai aka yi shi ga inda ya dace, to sunansa alheri. Mafhum? Tayyib. Amma yanzu muna cikin society, wani an yi alherin wansa ne ya samu, uwa ɗaya uba ɗaya, ma baya ji ya samu. To mun ji dai an yi wa wani, to saura mu. Shi bai tunanin cewa wai abin da aka yi wani nasa shi ma shi aka yi wa. So dole yan uwantakan mu ya kai matakin da muna zaune masallaci ɗaya, ladanai huɗu ne, sai wani ladan Allah ya sa ya yi mota, to sai mu ji wanda ya bashi mota mu ma an bamu. Mun gamu da shi, alhaji mun ga an ba wa ɗan uwan mu mota, Allah ya saka da wallahi mu kamar mu aka ba muke ji. Liman shikenan an ba wa liman mota, sai mu ji liman na biyu ko na'ibin liman in akwai, sai ya ji to kamar shi aka yi wa. Shi ne abu don Allah. Alhaji mun ji ka ba wa liman mota, Allah ya saka da alheri, ai mu aka taimaka. Abin da aka yi wa na dan uwan mu ai kamar mu aka yi wa. To a yanzu kuma liman ya samu mota ya shiga uku. Karuwa in ta shiga mota babu laifi a ciki. Dan daudu in ya shiga mota babu laifi a ciki. Wanda bai iya fatiha ban ya shiga babu laifi a ciki. Liman ya je ya karatu a Jami'atul Azhar, ko ya tafi jami'a ta Saudi Arabia, ko ya tafi Malaysia, ya je ya karanta Qur'ani, ya haddace Qur'ani, ya iya karanta Qur'ani, ya karantar da 'ya'yan musu haddace Qur'ani. Wani ya ɗauki mota ya bashi dan ɗansa ya haddace Qur'ani, shikenan sai a fara gaba da hasara da liman, liman da mota. Shi liman ya shiga mota haramun ne, ko kuma in motar haramun ne laifin? Motar haramun ne laifi, amma ba shiga mota. To idan ya shiga mota ya zo yana mana limanci ko yana raka gawa makabarta, asara aka yi? Mutane da dama sun ɗauka wai ƙazanta ga liman wai imani ne. Rufin asiri ga liman sun ɗauka wai menene? Wai rashin imani ne. A'a, rufin asiri na haramun sharri ne, amma rufin asiri na liman na alheri alheri ne, alheri ne.